16 ga watan 7 miladiya aiwa Annabi Isa alaihi salam 2025. Har yanzu muna cikin bayani akan fa'idodi da ababen lura, ma'ana alfawa'id wal ibar wanda aka sama a cikin wannan kissa ta Annabi Yusuf alaihi salam da ‘yan uwan shi. Amma Allah maɗaukin sarki ce a cikin surai ya ambaci wannan ya zamanto muku ne abin lura a cikin wannan kisa, ya zamanto abin lura. To shine ya ce daga ciki ma'ana wa minha annahu yanbaghi lil abdi idza ra'a mahallan fihi fitina wa asbabu ma'asiya, cewa lalle ya kamata ga mutum idan ya ga wuri wanda yake akwai fitina a ciki, akwai sababba na saban Allah, an ya firra minhu, to ya gudu daga wannan wuri. Wa ya harba ghayata ma yumkin, ya yi gudu gwargwadon iyaka abinda ya sauƙaƙa gare shi wanda yake iyawa, abinda ya sauƙaƙa gare shi na nisa da wannan wurin, to ya aikata. Saboda me? Min at-takhallusi min al-ma'siya, dan ya fita daga wannan saban Allah. Li'anna Yusuf alayhi salam lamma rawadatuhu allati huwa fi baitiha, domin Yusuf alayhi salam lokacin da wannan ta neme shi, ma'ana wadda yake cikin gidanta, lokacin da ta neme shi wannan da yake cikin gidanta, farra hariban, sai ya gudu, yana mai gudu idan mai tsira daga wannan fitina. Ya ɗalibul baba, yana neman ƙofar gidan da zai fita, li takhallusa min sharriha, dan ya fita daga cikin sharrinta. Wa minha, daga ciki kuma, annal qara'in yu'malu biha inda al-ishtibah, ana qara'in abin da yake kama da kaza shine qara'in, abu kaza yana kama da kaza. To wannan qara'in din ana yin aiki da ita in abu ya rikita, inda al-ishtibahi ko inda abu ya rikita. Falau takhasama rajulun wa mar'atuhu fi shay'in, inda a ce mutum zai husuma, wani mutum zai husuma da matar shi a cikin wani abu, min awani addar, kamar a ce wasu makayai ko kayayyaki na gida. Fama ya siluhu lirrajuli fa innahu lirrajul. To duk abinda in husuma ce tsakanin mace da namiji a cikin kayayyaki na gida, to abinda yake yana sauƙaƙa a ce wannan na namiji ne, to wannan ana iya barin shi ga na namiji. Tana yiwa a yi husuma da jayayya akan wani abu, sai a ga abin nan da namiji ya dace. Wa ma silu lil mar'a fa huwa laha, wanda ya kuma kyautatu a ce wannan mace ce ya kamata da shi, to wannan nata. Wai ta yanda da za a raba husumai, abin da ake husuma tsakanin namijin da shi da matai, sai aka ga ai wannan abin da ake husuma da shi ya fi dacewa da namiji, da haka sai a ba namiji, shi ke da gaskiya. In kuma ya fi dacewa na mace, sai a ba mace. Ai kaga ba tabbatawa ba ne aka yi, ƙarina ce aka aiki da ita, ƙarina ce aka aiki da ita. Kaga yanzu abin da ya shafi kwanoni ko ake jayayya da su da mace da namiji, za a rinjayatar da cewa wannan mace take da gaskiya. Amma abin da ya shafi wani gatari, wata diga, sai ake jayayya ta ce ta ce nashi, wannan a ƙarina namiji shi ke aiki da wannan. To shi ne sai a yi amfani ta wannan. Kaga ba tabbata akai ba, amma ƙarina aka yi aiki da ita, sai a tabbatar da mata wannan. Idza lam yakun bayyinatun, ko da bai shi babu shaidu, in akwai shaidu kuma duwaccan an wuce da shi. In akwai shaidu wanda za su shaida wannan abin na wane ne, ko da ya dai dace ga mace sai aka ga na namiji ne, amma kuma aka shaida na matan ne, dai a bata zaɓi, sai a bata saboda shaidu. Haka na in ya dace da na namijin sai aka ga na mace ne, Kuma shi namijin yana da shaida, sai a bashi. Amma in babu wani, sai aiki da karina. Wa kazalika law tanaza'a tijarun wa huddadin fi alatin harraqtuhuma min ghairi bayyinati. In aka yi saɓani, jayayya da ɗan kasuwa, najar da minize da wanda ke kuma makeri, a cikin wani abu wanda suka sarrafa shi, aka sarrafa shi ba tare da wani shaidu ba. Wal amalu fil ghaya fil qiya, wal amalu bil faya bil minane bil fayafa fil ashiya'i wal athari min hadha al bab. Sai alƙafiya, ƙafat, sai a yi aiki da ƙafawa, alƙiyafa, ƙafawa. Ma'anar ƙafawa, mutane ne wanda suka san kama. In za su dibi wannan da wannan abin, su ce sun yi kama da juna, duk inda suke ɗaya mutum guda ne, ko wannan da wannan ‘yan uwan juna ne. To wannan su ne za a aiki da su a cikin al'amura. Wa asar min hadha bab, da zabi a cikin wannan babu. Fa in shahada fa inna shahidi Yusufu shahida bil qarina. Kaga shaidar da Yusuf yayi shaida ce ta qarina. Shaidar da Yusuf yayi shaida ce ta qarina. Wa hakama biya, kuma ya hukunci da ita. Tadalla bi wujudi sawa'i min rahal akhihi ala al-hukm alaihi bis-saraqa, cewa Annabi Yusuf ya kafa dalili a wajen samuwar sa'i, menene ma'auni sa'i a cikin kayan dan uwan shi, sai ya ɗauke shi akan hukuncin mi, akan hukuncin sata, min ghairi bayyinatin, ba tare da wata bai shaidu ba, min ghairi bayyinatin shahada, ba tare da ta bayyanannen shaida ba, wala iqrarin, kun ba tare da wani furici ba. Ba a sami shaida cewa ga wannan ya shaida an yi wannan sata ba, yi furici bai ce shi ya yi. Fa ala hadha, to ya ce to akan wannan, idza wujida al-masruq fi yaddi sariqi, in an samu abin da aka sata, al-masruq, abin da aka sata, sai aka same shi a cikin hannun as-sariq, wanda ya sata. In an samu abin da aka sata, sai aka same shi hannun as-sariq, mai sata, khususan idza kana ma'rufan bis-saraqa, ya ce balle ma in wanda ya zan an san shi ne da cewa daman mai sata ne, ɓarawo, fa innahu yahkumu alayhi bis-saraqa, sai a mishi hukunci akan sata. Saboda me? Saboda an san ɓarawo ne, kuma yanzu an samu abin da aka sata a wurin shi. Wa hadha ablagu min ash-shahada, wannan kaga ya fi mutuƙama, ya fi ƙarfi akan shaidu. Wa kadhalika wujudur rajuli yataqayya'u al-khamar, haka ga in aka samu mutum yana amai, menene ke amayowa? Giya. Aka samu mutum ya taqayya'u al-khamra, yana yin amai na giya. Aw wujudul mar'a allati la zawja laha wala sayyidun hamilan, ko kuma sai aka samu mace, ita ba ta da miji kuma ba ta da wani shugaba, ba baiwa ba ce balle a ce shugabanta ya take ta, ba ta da miji, sai aka same ta mi, sai aka same ta tana da ciki, aka same ta hamilan, tana da ciki. Ko kuma aka samu mutum yana aman giya, fa innahu yuqamu bi zalika al-hadd, to wannan mai aman giya sai a mishi haddi, dan in bai sha ta bai amayo, yana amayo ta in bai sha ba. Haka nan wadda aka samu ba ta da miji, ba ta da shugaba, kuma ta yi ciki, kaga sai a mata haddi, saboda me? Ya bayyana. Fa innahu yuqamu bi zalika al-hadd, wannan ana tsaida musu haddi ma lam yakun mani'an minhu, matuƙar ba a samu wani abu wanda ya hana yin musu haddi. ولهذا سمى الله Hadha al-hukmu shahidan, dan haka Allah ya ambaci wannan hukunci, ya ce shaida ne. Fa qala, sai ya ce shahidun wa shahida shahidun min ahliha, ko ya ba da shaida mai shaida daga cikin iyalinta. Yace in kana qamisu qudda min qublin fa sadaqatuhu min al-kadhibi, wa in kana qudda qamisu min duburin fa kadhabatuhu min as-sadiqin. Wa minha ma alayhi Yusuf min al-jamal az-zahir wal batin. Yana daga cikin abin da ke ga Yusuf na kyawu na bayyane da kyawu na baɗini. Fa inna jamalihi az-zahir awjaba lil mar'a allati huwa fi baytiha ma awjaba. Saboda kyawun shi na zahiri shine ya wajabtar da ga wannan mata abin da ya wajaba a kanta. Walin nisa'i allati jama'atuhunna, haka nan kuma ga wa'annan matan da ita matar sarkin nan ita ta tara su, hatta lammatuhunna, har suka kai suna zarginta ala zalika akan wannan, an qatta'ana aidihinna, su ma wannan kyan nashi na zahiri shine sa suka yayyanke hannuwansu. Wa qulna, suka ce, ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Wannan ba mutum ba ne. Kai, wannan in ma mutum ne sai dai mala'ika mai girma, mala'ikan ma sai babba mai girma. Wa amma jamalil batil, amma menene kyan shi na baɗini? Fa huwa al-iffatu al-azima an al-ma'siya, kamewa mai girma daga barin saban Allah. Afifun azim, mai kamewa ne mai girma an al-ma'siya, daga barin saban Allah, ma a wujudid da'i al-kathira li wuqu'iha, tare da cewa ababen da suke kira ga saban Allah an same su ko masu yawa. Kaga wannan mata da iri yadda ta rufe ƙofofin gidanta gaba ɗaya, bayan kuma ita ta mallake shi, ita ƙarƙashinta yake. Kaga wannan sababa da san tabbata, amma saboda samun aƙida ga kamewa cikakka daga barin sabon Allah, sai Allah ya fidda shi. Wa shahadatu imra'atil azizi wa niswatu ba'da zalika bi bara'atihi. Kaga ita matar ta sarki da kanta da wannan mataye suka yi shaida da cewa bara'ati Yusuf barantacce ne, ya kuɓuta fa'ida hannu ko kafa a cikin wannan al'amari. Wa qalat imra'atul azizi, sai matar sarki ta ce, walaqad
ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
To walaqad rawatuhu, da kanta ta yi furci ta ce ni na neme shi an nafsihi akan karan kanshi. To da na neme shi ya yarda, sai ta ce fasta'sam, sai ya ƙi. Kaga ta ba da shaida kenan, ita ta nema amma kuma ya ƙiya. Wa qala ba'da zalika, bayan haka ta ce al'ana hasa hasal haqqu, yanzu gaskiya ya bayyana. Ana rawatuhu an nafsihi, ni na neme shi akan karan kanshi. Wa innahu lamina sadiqin, ga lalle shi mai gaskiya ne a cikin faɗar da ya ce rawattani, ba ni na neme ta ta neme. Wa qala niswa, sai wa'annan mata su ma suka ce hasha lillah ma hadha ba ma alimna alayhi min su, muna neman tsari da Allah, mu ba mu san wani abu a gare shi ba na wani mummuna abu, ba mu ga wani mummunan magana ba gare shi, ba mu ga wani mummunan dibi ba gare shi, balle wani tagumi a kai shi. Wa minha, yana daga cikin kuma anna Yusuf alayhi salam ikhtara sujini alal ma'asiya. Annabi Yusuf ya zaɓi kaso akan saɓon Allah. Wa minha, yana daga cikin kuma anna Yusuf alayhi salam ikhtara sujini alal ma'asiya. Annabi Yusuf ya zaɓi kaso akan saɓon Allah. Da ya saɓan Allah wadda ya yi kaso. To fa haka za yan bagi lil abdi, dan haka ya kamar haka ɗin ne ya kamata ga bawa izabtuliya baina amrayni, in an jarrabe shi tsakanin al'amari guda biyu, in ma fi'il ma'siya ko dai aikata saban Allah, Wa imma uqubatu danawiyya, ko kuma uquba ta duniya, an yakatara al-uqubatu danawiyya ala muwaqi'ati dhanb al-mujib lil uqubati shadida fi dunya wal akhirah. In dai ga al'amari guda biyu game da mutum, to ya zaɓi uquba ta duniya ya yi mishi sauƙi bisa ga uquba ta zunubi, wanda yake ita uquba ta zunubi tana wajabtar da uquba mai tsanani a duniya da lahira. Don haka ya zaɓi ya yi kasu bisa ga saɓon Allah. Wali haza min alamatil imani, ya ce kuma wannan yana daga cikin alama ta imani, an yakarha al-abdu an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu. Bawa ya kasance yana ƙin komawa zuwa ga kafirci bayan ku Allah ya riga ya tsamo shi daga kafirci. Kama ya karahu an yulqa fin nar, irin yadda yake kin ya koma zuwa ga kafirci kamar yadda yake kin a jefa shi a cikin wuta. Wa minha, yana daga cikin fa'ida da abin lura da muka samu, annahu yanbaghi lil abdi an yaltaji'a ila Allah, ya kamata gaba da'iman ya dogara zuwa ga Allah. Wa ya hatami bihimahu inda wujud asbabul ma'siya, ya nemi kariya da kariya Allah inda aka samu sabubba na sabon Allah, ya nemi Allah ya bashi kariya, ya nemi Allah ya bashi mafita. Wa yatabarra'u min hawlihi wa quwwatihi, nan wurin a cikin wannan ɓangaren sai ya barranta da ƙarfin shi da dubarar shi, ya nuna da ƙarfin shi da dubarar shi ba sai ya fidda shi, amma yana neman kariya daga Allah madaukakin sarki. Liqauli Yusuf alayhi salam, saboda faɗar Yusuf alayhi salam cewa yi a lokacin da al'amari ya faru, ya ce wa illa tasrifa anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Ya Allah, in baka juyar da ni ba daga barin makircinsu, illa tasrifa anni kaidahunna, in baka juyar da makircinsu ba daga bari na, karkata zani zuwa gare su. In na karkata zuwa gare su sai in zamanto daga cikin jahilai. Wa minha, yana daga cikin kuma annal ilmu wal aqli, cewa ilimi da hankali ya da'una sahibuhuma ila alkhair. Inda aka samu ilimi kuma aka samu hankali, to yana kiran ma'abutan wannan mai ilimi zuwa ga alheri, yana kiran shi zuwa mi? Zuwa ga alheri. Na sami ilimi da hankali, to ilimin nan da hankali suna kiran ma'abucinsu zuwa ga alheri. Wa yanhanihi an shar, ilimin nan da hankali suna hana shi daga barin sharri. Wa annal jahala, amma jahilci, yad'u sahibuhu ila muwafaqati hawa nafs. Jahilci yana kiran ma'abucin shi akan yayi muwafaqa da abin da ran shi ke so. Jahili bai iya kare ran shi, tana so abu ko tana kin abu ya hana ta, tana so abu ya hana ta, ko tana kin abu ya turkasa ta sai ta yi, in alheri ne to jahilci bai haka, kira yake inda ran take so kawai can za a yi. Wa in kana ma'siyatan darran li sahibihi, ko da abin nan da take kiran shi sako ne ko mai cutarwa ga ma'abucin shi. Wa minha, yana daga cikin kuma anna kamalul abdi, anna kama alal abdi ubudiyatin lillahi fi raha, kamar yadda yake gabawa a lokacin yalwa ya bautata ma Allah. Kana da lafiya, kana da wadata, ka bautata ma Allah. Fa alaihi ubudiyatin lahu fi shidda, lokacin da kake cikin tsanani ma wajibi ne ka bautata ma Allah. Fa Yusuf alaihi salam lam yazal yad'u ila Allah, kaga Annabi Yusuf bai gushe ba yana bautatawa zuwa ga Allah kuma yana kira zuwa ga Allah. Falamma dakhala sijin, kaga lokacin da ya shiga kaso, istamarra ala zalika, sai ci gaba akan wannan da'awar ta. Wada al fitiyai, sai kiri wa'annan samari guda biyu ila tauhidi, zuwa ga tauhidi. Yana cikin kasa yake kiransu zuwa ga tauhidi. Kaga kasance ya zama gidan kaso bai hana shi kira zuwa ga bautata ma Allah ba, bai hana shi bautata ma Allah ba.
Annahu lamma ra'a fihima qabiliyatin li da'awatihi, a ina ne kire su zuwa ga tauhidi? Lokacin da ya ga za su karɓar da'awar shi, lokacin da ya gami za su iya su karɓi da'awar shi. Haisu zanna fihi zanna al-hasan wa qala lahu, lokacin da suka mishi zato, zato kyaukyawa, sai suka ce gare shi: inna naraka minal musini, mun ganka kana daga cikin masu kyautatawa. To nan yanzu ya samu dama ya kire su akan mi? Akan tauhidi. Wa atayahu, kuma suka zo mishi, li an yu'abbira lahuma ru'yahuma, dan su ya fassara musu mafarkin su da suka gani. Fara'ahuma mutashawwifina li ta'bir ma indahu, mutashawwiqina li ta'bir ma indahu. Wannan mafarkin nasu suna bege, suna shauki akan a fassara musu wannan mafarkin a wurin shi. Ra'a zalika fursatan fantahazaha, sai ya samu wata dama, sai ya ribanci wannan dama. Ya ga fursa da samun dama ta yadda za ya kire su zuwa ga tauhidi, sai ya ribanci wannan dama. Fada'ahuma ila Allah ta'ala, ya kire su zuwa ga bautata ma Allah, qabla an yu'bira ru'yahuma, kafin ya fassara musu mafarkin, liyakuna anjaha limaqasudi, da ya zama to wannan sai ya samu rinjaye akan abin da yake ne. Yanzu abin da suke sauraro jiran fassara mafarki, to kafin ya fassara musu mafarki sai musu shimfiɗa da kira zuwa ga tauhidi. Wa aqraba li husul matsalubihi, kuma a daidai wannan lokacin shi yake kusa akan usulubi saduwa ga abin da yake nema. Wa bayyana lahuma awwalan, da farko sai ya bayyana musu. Wa bayyana lahuma awwalan, da farko abin da ya bayyana musu da farko shine cewa annal ladhi awsalahu ila al-hali allati ra'ayahu fiha min al-kamal wal ilm, cewa abin da ya sanya shi wanda ke asalin shi wai hali an da suka gani a gare shi na kamala da ilimi, imanihi wa tauhidihi, wai wannan shine asali, imanin shi da tauhidin shi. Wa tarkihi millata man la yu'minu billahi wal yawmil akhir, da barin shi da addinin wanda bai imani da Allah ba ko bai imani da ranar lahira ba. Wa hadha da'in lahuma, to wannan shine ya kire su bilisanil hali, ta hanyar hali na hali, ba magana suka yi ba suka gane haka, amma ta harshen hali wannan shine ya kire su. Summa da'ahuma, sa'an ya kire su bil maqali, da harshe na magana. Wa bayyana fasadin shirki, ya bayyana musu shirka ɓatacce ne, abu ne wanda ke mai muni, shi ne ya kire su. Summa da'ahuma, sa'an ya kire su bil maqali, da harshe na magana. Wa bayyana fasadin shirki, ya bayyana musu shirka ɓatacce ne, abu ne wanda ke mai muni. Wa barhana alai, kuma ya kawo musu hujja. Wa haqiqatit tauhidi, kuma ya bayyana musu haqiqanin tauhidi. Wa barhana alai, kuma ya kawo hujja akan tauhidi. Wa minha annahu yabda'u bil ahammi fal aham, yana ana fara da abun da yake mafi muhimmanci. In ababai sun gama biyu zuwa uku, sai a diba wanda yake muhimmanci sai a fara da shi. Wa annahu idza su'ila al fata mufti, idan an tambayi mai fatawa, wa kana sa'il hajatihi fi ghairi su'alihi ashad, shi kuma wannan mai tambaya wai buƙatar shi mai tsanani tana a cikin abin da bai tambaya akan shi ba. Sai kaga ga wani abin da ya kamata ya tambaya akan shi ya fi tsanani, amma bai tambaya akan shi ba. To wannan shine al'aham, sai ka fara da wannan kafin ka bashi amsa da abin da ya tambaya. Shine ya ce annahu yanbaghi lahu, Ya kamata ga wanda aka yi ma fatawa an yu'allimahu ma yahtaju ilayhi qabla an yujiba su'al. Ya kamata gare shi ya sanar da shi abin da ya yi bukatuwa zuwa gare shi kafin ya ba shi amsa tambayar shi. Inna hadha alamatun ala nusuhil ilmi wa fadinatihi. Wannan alama ce akan nasiha ta ilimi muallim, akan nusihil muallim, alama ce akan nasiha, ma'ana nufin alkhairi ta mai ilimi kuma da kuma kasancewa shi mai hankali. Wa husnul irshadihi wa ta'alimihi, kuma da kyakkyawar shiryarwar shi da kyakkyawar sanarwar shi, ilmantarwar shi. Fa inna Yusuf lamma sa'ala al-fatayan ala ru'ya an ru'ya, lokacin da shi Annabi Yusuf wannan samari guda biyu suka tambaye shi akan fassara, qaddama lahuma qabla ta'birihima da'awatuhuma ila Allah wahdahu la sharika la. Sai ya gabatar da, kafin ya fassara musu mafarkin, sai ya gabatar da kiransu zuwa ga Allah, bautata ma Allah shi kadai, ba a shirka tare da Allah. Wa minha, daga ciki kuma, anna man waqa'a fi makaruhin wa shidda la yai'as an yasta'ina biman lahu qudratun ala takhalisihi. Duk wanda ya afku a cikin abin ƙi, ya afku a cikin tsanani, to kai ya yanke ƙamna, ma'ana kai ya fidda tsammani ya yanke ƙamna shikenan ya halaka. A'a, ya nemi taimako ga wanda yake da ƙudura akan tsarkake shi. Wanda ke da ƙudura akan tsarkake shi ne Allah. Aw al-ihbar bi halihi, ko ya bashi labari da halin da yake ciki. Wa anna hadha la yakunu shakawa lil makhluq, wannan baka kai ƙara ba ga abin da aka ga abin halitta, baka kai ƙara ba ga abin halitta. Ka nemi agaji daga Allah wanda ke da kudura ya tsarkake ka, ba ƙara ne ka kai ga makhluki ba. Fa inna hadha min al-umur al-adiyya allati jara al-urfu bi istimalihi, domin wannan yana daga bisti anati ko bista'anatin nasi ba'duhum bi ba'd, domin wannan yana daga cikin al'amura wanda aka saba na al'adiyya, abu na yau da gobe wanda ya gudana akan al'adar mutane. Bista'anatin nasi ba'duhum bi ba'd, shashi suna neman taimako ga shashi. ولهذا قال يوسف, dan haka Yusuf ya ce lillazi zanna annahu najim min al-fitiyayn.
وقال وقال للذي.
Ha, ولهذا قال يوسف للذي ظن أنه ناجم من الفتيين. Dan haka Annabi Yusuf ya ce ga wannan da yake tsammani ya kyautata zaton wannan za ya tsira daga cikin wannan samari guda biyu, sai ce uzkurni inda rabbika. Nan rabbika nan da yana nufin sayyidu fita fata, shugaban wannan samari. Yanzu yana cikin kaso, ka tuna da ni, ma'ana ka ambace ni wajen mai gidanka. Kaga wannan ba kai ƙara ba ne ba mi ga makhluq. Wa minha annahu yanbaghi an yata'akkada ala al-muallimi isti'mal al-ikhlas tam fi ta'limi. Daga cikin wannan ya kamata an ya ta'awa ya ta'akkada, ya ƙarfafa alal muallimi, akan malami yayi aiki da ikhlasi cikakke a wajen ilmantarwar shi, yayi aiki da ikhlas. Ikhlasi shine yin abu dan Allah akan ilmantarwar shi. Wa Allah ya ja'ala ta'alimihi wasilatun lima'a wadatin ahadin fi mali, kai ya sanya wannan ilmantarwar tashi, kai ya sanya ta wasila ce, kamar ka ce wasila wai wata hanya ce ta samun masanya a cikin dukiya. Kai ya sanya shi wasila ne ta samun dukiya. Au jahin, kai ya sa shi wasila ne Ta samu wata ɗaukaka kamar arhulma kai daraja, au nafa'in, kai ya sa shi wasila ce ta wajen amfani. Wa Allah yamtani'a min at-ta'lim, kuma kai ya ƙi daga sanarwa din gwargwadon abin da Allah sanar da shi. Aw la yansahu bihi, ko kuma kai ya zamanto bayan nasiha a ciki, bayan shi dan Allah, ma'ana bai nufin alheri. Idza lam yaf'al sa'il ma kallafahu bihi muallim, idan mai tambaya bai aikata ba abin da malamin ya kallafa mishi, fa inna Yusuf alaihi salam qad qala, domin Annabi Yusuf cewa yi wa wassa ahadul fitiyaini an yadhkurahu inda rabbih, yayi wasiya ga ɗayan samarin nan guda biyu ga wanda yake tsammani ya kyautata zaton wannan za ya fita daga gidan kaso, to ya tunatar da shi wajen mai gidan shi. Bale mazkuruhu wa nasiha, sai ya mance bai tunatar da mai gidan nashi ba zamani mai tsawo. Falamma badat hajatuhum ila su'ali Yusuf arsalu zalika alfata, lokacin da ya bayyana gare su, su masu gidajen nashi, ya bayyana gare su buƙatar su zuwa ga tambaya ga Yusuf, arsalu zalika alfata, sai suka aika wannan samarin. Waja a sa'ilan, sai ya zo yana mai tambaya, mustafiyan an zalikar ru'ya, yana neman fatawa akan wannan mafarki da sarkinsu ya gani. Falam yan afuhu Yusuf, kaga Yusuf bai mishi ta'anif ba, bai mishi unfi ba, bai ce ba dan mi da nace kaza baka ce baka tuna ba, ba na ce ka gaisa ko na dan mi baka gai ba, bai ce mishi ba, bai ce mishi ba komai, bai ce mishi ba dan mi baka yi ba, bai amana bai mishi rarauka ba. Wala yuwabbahu li tarkihi, ko bai mishi Allah wanda ba dan ya bar wannan ambatan da ya ce ka tunatar da shi. Wala wabbahu li tarki zikri, wai saboda ya bar ambatan shi wurin mai gidan nashi, bai ce mishi Allah wanda bai ce mishi dan me baka yi ba. Shi ma'ana wabbaha kamar ka ce dan me baka yi kaza ba, kaga ai ba zai mutum ba zai ji daɗi ba. Bal ajabahu an su'ali jawaban taman an kulli kulli waje, sai ba shi amsa cikakka akan tambaye shi daga kowace fuska. Wa minha, yana daga cikin annahu yanbaghi lil mas'uli an yadulla sa'ila ala amrin yanfa'u, ya kamata ga wanda aka tambaya, aka ma tambaya, ya nuna ma mai tambayan nan akan al'amarin da zai amfane shi, mimma ya ta'allaku bi su'ali, amma abun wanda zamanto yana rataye, yana ta'allakuwa ga tambayar shi. Wa yurshidu ila tariqi allati yantafi'u biha fi dinihi wa dunyahu, sai shirye da shi a cikin zuwa ga hanya wadda za ta amfane shi a duniyar shi kuma ta amfane shi a addinin shi. Ma'ana shiryar da shi zuwa ga hanya wadda za ta amfane shi a cikin addinin shi da duniyar shi. Fa inna hadha min kamali nusihi wa fitnatihi, domin wannan yana daga cikin kamala ta nasiha shi da kuma kaifin hankalin shi, shi wanda aka ma tambaya, wa husn irshadi, da kuma kyakkyawar shiryarwar shi. Fa inna Yusuf alayhi salam lam yaqtasir ala ta'bir ru'yatil malik, kaga Yusuf bai takaitu ba akan fassarar mafarki kadai ta sarki, akan fassarar mafarkin sarki kadai, bal dallahum ma zalika ala ma sanaquna fi tilka sinin al-mukhasabati min kasrati zar. Ba haka bai tsaya ba akan wannan tambayar tashi kadai, ya nuna musu akan abin da za su aikatawa a cikin wannan shekaru masu ni'ima na su riƙa yawaita shuka, inda kana noma eka 2 zuwa 3, ka noma ekar da ta kai 5 ko 6. Wa kasaratu jibayatihi, ko da kuma yawan samun abin da za a shuka din ne zama to abin da za a samu mai yawa ne.
Wa minha, yana daga ciki kuma, annahu la yulamu al-insanu an sa'i fi dafa'i tahumma an nafsihi. Ba a zargin mutum akan yayi ƙoƙarin aikatawa wani abu a wajen ya ishe tahumi daga barin kai, ba a zargin mutum akan wani. La yulamu al-insan ala sa'i fi dafa'i tahumma an nafsihi, ba a zargin mutum akan yin wani aiki ko ƙoƙari dan ya ishe wannan tahumi daga barin kanshi, wa dalabul bara'ati la, dan neman barranta ga kanshi, bal yuhmadu ala zalika, ta wannan ɓangaren yabo ma ake yi gare shi, ba zargin shi za a yi ba. Kama imtana Yusuf an al-khuruji min as-sijni hatta tatabayyana lahum bara'atu bi hali nuswati allati qatana aydiyahunna. Kamar yadda Annabi Yusuf da ya ba su wannan fasara mafarki suka gamsu, sai aka ce ya fito a zo da shi. Amma kaga wanda ke cikin kaso ba abin da yake so kamar me, kamar ya fita. Amma Annabi Yusuf sai ya ƙi ya fita. Saboda me ya ƙi ya fita daga cikin kaso? Sai ya bayyana gare su su wa'annan matan, sai ya bayyana gare su barranta shi daga halin wannan mata wanda suka yanke hannuwansu. Da haka ya ce, ka koma fas'alu an balin niswatin lati kai ana aidiyahunna, ka tambaye shi meye labarinsu. Wa minha fadilatul ilmi alal ahkami wa shar'i. Anan kuma akwai falala ta ilimi alal ahkam, akan hukumce hukumce, wa shari'a, akan hukumce hukumce da kuma shari'a. Wa ilmi ta'bir ru'ya, kaga ilimi na fassara mafarki, wa ilmi tadabiri wa tarbiyya, da ilimi na shirya al'amurra, da ilimi na tarbiyya. Wa innahu afdalu min as-surati adh-dhahira, wannan su ne mafifici akan sura wadda take bayyananna. Walau bi lugha, walau bi lughatin fil hasani, walau balagat fil husni jamal Yusuf, ko da ta kai wajen kyau, ta kai kyan Yusuf. Fa inna Yusuf bi sababi jamali, saboda Yusuf da sababin kyan shi, hasalata lahu zalika al-mihna was-sijn, wannan jarrabawa da wannan ƙasar saboda kyan shi ne ya zamanto ya sadu da shi. Wa bi sababi ilmihi hasala lahu al-izzi war-rif'a wat-tamkin fil arab, kuma da sababin kasance shi mai ilimi ne, sai ya sami me, sai ya samu buwaya, ya samu ɗaukaka, ya samu sauƙaƙa mishi zama a cikin ƙasa, ma'ana ƙasar Misira. Fa inna kulla khairin fi dunya wal akhirah, domin dukkan wani alheri duniya da lahira, min asaril ilmi wa mujibati, yana daga cikin alamomi na ilimi da kuma abin da yake wajabtarwa, abin da ilimi ke wajabtarwa. Wa minha anna ilmi ta'abir min al-ma'lumi ash-shar'iyya, ashe yana daga ciki sanin fassara na abin lura, yana daga cikin ilimi na shari'a. Wa annahu yusabu al-insanu ala ta'allumihi wa ta'alimihi, ana saka ma mutum lada in ya san shi, kuma ana saka mishi lada in ya sanar da shi. Ka san shi ma kana samun lada, ka sanar da shi kana samun lada. Wa amma ta'abirur ru'ya, amma shi fassara mafarki, dakhilun fil fatawa, ya shiga a cikin fatawa. Li qaulil fitiyayn, saboda faɗan wannan samari guda biyu.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Na'am, sai ya ce, ka gani, faƙuri al'amur, sai ce ai al'amari an riga an hukuntar da shi. Dan da suka ambata mishi mafarki, ya ce to wannan dai wanda yake ganin yana tatsa giya zai koma sha da Ubangiji shi giya, wanda kuma tsuntsa yake ci a kan shi, to wannan naman jikin shi ne za a ci, Kashe shi za a yi, a tsire shi, tsuntsaye su riƙa ci bisa kai shi. Sai suka ce kai wasa muke. Sai ce ai an riga an hukunta da al'amari. Wani al'amarin? Allazi fihi tastaftiyan, wanda kuke neman fatawa ciki, an riga an hukunta shi. Wa qala al-maliku aftuni fi ru'yaya, sarki ce ku bani fatawa a cikin wannan mafarkin. Wa qala fata Yusuf, sai wannan samari ya ce ga Yusuf, aftina fi sab'i bakarati, ka ba mu fatawar saniya guda bakwai, simanin masu kiba, wa sab'i bakaratin, da kuma shanu guda bakwai ya bisatin busassu ramamu, ka ba mu labari a kansu. Fala yajuzu lil iqdami ala ta'bir ru'ya min ghairi ilmin, bai kamata a gabata a wajen fassara mafarki ba tare da ilimi ba. Muna.